Gata nan gata nan ku, ta zo mu ji ta, daga ni Aminu namu. A yau ma gashi ɗauke nake da tatsuniyar Azzalumin Sarki. A cikin garin Katsina akwai wani sarki a gefen wani ƙauye. Ya shahara sosai, sarki ne wanda yake da tarin dukiya, kana kuma ana jin tsoronsa. Duk abin da ya yanke a cikin wannan gari da dukkanin dokar da ya kafa, babu wanda ya isa ya tsallake wannan doka. Ana matuƙar tsoronsa sosai. Sannan duk wanda ya karya masa dokarsa da kuma hukuncin da ya kafa, yana ɗaukar mummunan mataki. Sannan wannan sarki yana da tarin fadawa da kuma dogarai, wanda dukkanin abin da ya sa su, to kam ba sa taɓa tsallake umarnin sarki. Hukunci mai tsauri da kuma wahala mai tarin yawa, wacce yake yi wa dukkanin wanda ya karya wannan doka a cikin wannan gari. Haka kowane lokaci mutanen wannan gari suna bin umarnin wannan sarki, dukkanin abin da ya faɗa suna so ko ba sa so, haka suke aiwatar da shi, domin ya zama musu dole a tattare da su, babu yanda suka iya, dole haka za su aiwatar da wannan umarni da sarki ya yanka, ko kuma in ce sarki ya kafa. A kwana a tashi, kwanaki na shuɗewa, lokaci yana ta ƙuracewa, katsam sai aka yi wani saurayi a cikin wannan gari. Wannan saurayi ya kasance asalinsa ba mutumin wannan ƙauye ba ne, baƙo ne wanda Allah ya kawo shi wannan gari. Ya zo wannan gari ne domin jin labarin wannan sarki da yake yi. Wato sarkin ya kasance dukkanin wanda ya zo wannan gari sai an kawo masa shi, ya je gaban sarki ya yi gaisuwa, kana kuma sarki ya san da zuwansa, ya kafa masa sharuɗan da suke cikin wannan gari da kuma hukunci mai tsauri wanda ya tanada domin wanda ya karya wannan doka. Wannan baƙo haka ya dinga jin sarki, ya kuma amince da umarnin da sarki ya kafa masa. Sarki ya tashi ya ce a ɗauke shi a kai shi wato masaukinsa. Aka je aka nuna masa masauki da komai a gefen harabar gidan sarki, domin gidan sarki babba ne, ya kasance yana da tarin mutane bila adadin. Shi kansa sarki bai san adadin yawan mutanen da suke cikin wato harabar gidansa ba, saboda yalwar girman gidan da yake da shi da faɗi, saboda gurare ne daban-daban sarki ya gina domin zaman baƙi da kuma waɗanda suke neman masauki. Sarki yana da wata ‘ya wacce ta kasance kyakkyawa ce, dukkanin faɗin garin babu wanda ya kai wato ɗiyar sarki kyau. Sai dai ta kasance ita ma irin halayyar sarki ne da ita, ba ta da mutunci kuma ba ta da imani, ba ta da tausayi kamar yanda sarki yake. Shi ma bai da imani kuma bai da tausayi, haka wannan ɗiya tasa take. Ta yi tamkar sarki, jaruma ce sosai, domin sarki yana matuƙar alfahari da ita, domin ganin yadda ta biyo shi. Exactly dukkanin abin da take aiwatarwa irin abin da sarki yake gudanarwa ne. Don haka sarki ta shiga ransa Da a cikin wato ‘'ya'yansa babu wacce yake so sama da wannan yarinya, domin irin halayyarsa wannan yarinya ‘'yar sarki ta yo. Saboda tsabar matuƙar kyanta, mutane da yawa, ‘'ya'yan sarakuna daban-daban, suke kai hari wato wajen ‘'yar sarki mai suna Zubaida. Zubaida ta kasance tana jan hankalin mutane daban-daban, ‘'ya'yan sarakuna na gari-gari, na waje-waje, suna matuƙar bibiyar Gimbiya Zubaida. Bayan kyan da Gimbiya Zubaida take da shi, ga kuma jarumta da take da shi. Jarumtarta tana burge wato ‘'ya'yan sarakuna daban-daban, saboda ba ta da tsoro, sannan kuma ga jarumta. Dukkanin dandazo takan iya wargaza wannan dandazo ita kaɗai ba tare da an kawo mata ɗauki ba. Hakan ne ya sa sarki yake matuƙar ji da ita domin jarumtarta, ga kuma kyau wanda take da shi. Sai dai Gimbiya Zubaida babu mutum ɗaya wanda ya shiga ranta, face ‘'ya'yan sarakuna ko kuma wanda ba ‘'ya'yan sarakuna ba. Babu ko mutum ɗaya wanda ya shiga ranta, sai dai Gimbiya Zubaida ta tsaya akan matsaya guda ɗaya, ita dai batta a fanni na jarumta. Baƙon da ya sauka a harabar gidan sarki yana matuƙar ganin kyan Zubaida, sai dai bai san ta yanda zai faro yabanta da kuma gaya mata irin abin da ke cikin zuciyarsa ba, domin ya san Gimbiya Zubaida ba ta da mutunci kamar yanda mahaifinta yake. Yana tunanin komai yakan iya kasancewa a tattare da shi idan dai har ya fara wannan maganar. To masu kallo da saurare, ina ƙara gaya muku da cewar ku ci gaba da yi min sharing da kuma danna min subscribe domin samun labarurruka na daban-daban da zarar na ɗora har suke garzayowa izuwa gare ku. Baƙon da ya sauka a cikin gidan sarki yana ta saƙe-saƙe a cikin zuciyarsa domin ta inda zai kamo bakin zaren. Wani lokaci Gimbiya Zubaida wato ta fito ita kaɗai ba tare da fadawa ba. Baƙon cikin gidan sarki a zuciyarsa sai ya fara ayyana cewar ya samu dama ta farko wacce zai je tunkari wato Gimbiya Zubaida da abin da yake cikin ransa. Sai dai gabansa yana faɗuwa domin yana tsoro sosai, domin a yanda ya ga fitowar Gimbiya Zubaida komai yakan iya faruwa da shi. Haka baƙon cikin gidan sarki ya tashi ya fara tafiya gadan-gadan inda Gimbiya Zubaida take. Yana zuwa bakinsa ya fara rawa, hannunsa ya fara karkarwa domin ya isa kusa da Gimbiya Zubaida. Dukkanin wanda ya tsaya a kusa da Gimbiya Zubaida baya iya cewa komai domin tana da kwarjini. Kwarjininta ne ya sa take ba mutane tsoro, ga kuma ƙarfin jarumta, ga ƙarfin kyau da take da shi. Hakan ne ya sa baƙon gidan sarki bakinsa ya fara karkarwa, ya rasa abin da zai cewa Gimbiya Zubaida. Take a nan Gimbiya Zubaida tana kallonsa ta ce, "To, baƙo, me ke tafe da kai? Da dukkanin alamu akwai magana a tattare da kai. Ka fito ka yi maganarka, sannan ka faɗi abin da yake ranka, don da dukkanin alama kana da magana." Baƙon cikin gidan sarki ya kalli Gimbiya Zubaida ya ce mata, "E, lallai gaskiya ne, akwai magana a bakina, sai dai ban san ta yanda za ki karɓi wannan al'amari ba."
Gimbiya Zubaida juyawa da za ta yi, ta yi masa wani irin kallo. Take a nan ya zabura, hankalinsa ya tashi, domin ya tabbata lallai wannan kallon da ta yi masa ba na lafiya ba ne. Baƙon cikin gidan sarki ya fara yi wa Gimbiya Zubaida kalamai masu daɗi da kuma tausasa murya da yin magana cikin tattausan lafazi. Gimbiya Zubaida ta ji daɗi na'am sosai da irin kalaman da baƙon gidan sarki ya zo mata da shi, domin tun da take yi a cikin gidan sarki ba a taɓa mata irin wannan kalamai ba. Hakan ne ya sa ta yi farin ciki kuma ta yi na'am, ta amince da cewar lallai kullum tana buƙatar da ya dinga zuwa yana mata irin waɗannan kalamai, domin ya sa ta a farin ciki sosai. Sai dai ana wata ga wata, turka-turka, rigimar ba a nan take ba. Idan har sarki ya ji wannan wato labari da Gimbiya Zubaida take da bawa kuma baƙo wanda ya sauka a cikin gidan sarki, lallai wannan baƙo yana tabbatar da cewar ba zai wanye lafiya ba, domin komai yakan iya faruwa da shi. Sarki yakan iya sawa a kashe shi ko kuma a yi masa hukunci mai tsauri da azabu waɗanda wannan baƙo bai taɓa gani a rayuwarsa ba. Ku ci gaba da biyo ni da kuma yi min subscribe da danna mun alamar ƙararrawa domin samun tatsuniyoyina daban-daban da zarar na ɗora a daidai kowane lokaci. Ko kuma ku biyo ni ta comment section domin ci gaba da jin wato ainihin labarurrukan da nake ɗora muku a kowane lokaci tare da ni Aminu Namu. Na gode.